Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 44. Wata iriyar muguwar kunya ce ta dabaibaye Aya kamar za ta nutse a gurin. Yanda gidan ya shiru kamar ruwa ya ci mutanen cikinsa, ya sa da ƙyar ta iya ɗago kai. Ta saci kallon occupants ɗin da suke tsakar gidan sama da mutum 30. Ai kuwa su ma duk idanunsu na kanta kamar sun samu sinima. Hakan ya sa Aya ta ji kamar an ɗaɗɗaure ta da jijiyoyin jikinta, ta kasa ƙwaƙƙwaran motsin da za ta iya barin gurin. Ta yi tsam tana tunanin abin yi. Shawarar da suka ɗauka kamar haɗin baki ne ya sa gwiwoyinta sake yin sanyi. Ta kuma tabbatar wa kanta abin da take gudu dole sai ya faru. Da ƙyar ta yi gathering courage ɗinta, ta ɗaga ƙafarta za ta bar wajen. Inna ta bawa matar ƙanin babanta da ta kama baki kamar an yi forcing ɗinta. Ta bi ta da wani kallon ƙyama ta ce, "To, yau muke ganin tsiya da wasali, ke yanzu da girman ki goɗai goɗai sai ki saki fitsari a jikin kayanki? O'o, ikon Allah. Ni ta bawa na ga abin da ya ishe ni bai ishi Allah ba." Ta riƙe haɓa tana sake jinjina al'amarin kamar an cillo ta kuma kamar mai jiran a yi da ita. Inna Larai ta wuf ta fito daga ɗakin. Jin maganganun da ta bawa ke faɗa ta ɗora da faɗin. Ai ta bawa in faɗa maki iskanci ne da kuma ganin ta samu masu ɗaure mata, amma babu wani rashin lafiyar da ke damun yarinyar nan. Samun guri ne kawai. Allah na tuba. Yau aka fara yin ciki ko a kanta aka fara haihuwa da za a raina wa mutane hankali? A ce ta game da wani lalurar da ke hana ta riƙe fitsari. Zallar taɓara ce dai ke damunta, to kuma kin san abinki da goyon kaka, babu abin da ba za ta yi ba da sunan lalura. Hawayen da suka ciko idanunta ta yi saurin sa hannu ta goge. Da sauri ta wuce za ta bar gurin, Inna Larai ta kalli yara yaran gidan ta ce, "Kai, ku yi mata eho ko za ta ji haushi ta daina abin da take yi. Ku yi mata waƙar mai fitsarin kwance, ni na sa ku. Duk wanda ya kuma zan ba shi ₦5 5, manya kuma zan ba ku 20 20." Ihu da tafi suka hau yi kafin ka ce me, ƙananan yaran gidan sun ɗauko marafan languna da ƙananan gwallon suka fara kiɗa. Kamar cikin watan Ramadan lokacin tashe, haka muryoyin yara da manyan gidan masu jin haushinta babu gaira babu dalili suke tashi cikin waƙen nasu. Suna faɗin mai fitsarin kwance, amalala, wace ce mai fitsarin kwance, amalala, mai fitsarin zaune, amalala, mai fitsarin kwance. Inna Larai ta ce babu kama sunanta. Ku faɗa ku ɗaga murya kowa ya ji, idan ta yi zuciya gobe ta daina. Kamar Inna Larai ta zuga su kuwa suka ci gaba da kiɗa suna waƙa. Wace ce Aya mai fitsarin kwance, amalala, Aya mai fitsarin kwance, amalala. Aya mai fitsarin zaune, amalala, Aya mai fitsarin kwance. Ba waƙar da suke yi ne fi taɓa mata zuciya ba, yanda wasu ciki ke zagaye ta har suna kama mata zane suna janta. Wasu na dungure mata kai shine abin da ya fi komai sawa ta ji ta muzanta a idanun duniya. Da wani irin sauri ta durƙushe bakin ƙofar ɗakinta, banda kuka babu abin da take yi kamar ranta zai fita. Bata taɓa jin ta yi losing hope ba irin yau. Zuwa yanzu kam gaba ɗaya rayuwar ma ya fice mata a rai, musamman irin tozarci da wulaƙancin da take kan fuskanta daga danginta. Abin ya mata yawan da ciwon zuciya yake neman kama ta nan take. Daga jiya zuwa yau sosai take cikin barazana, wulaƙanci da tsokanar su. Har tunanin fita take ko wani uzuri ya kama ta da dole zai sa ta haɗuwa da wani cikin mutanen gidan. Ba Baba Wada ba ko su Inna Asma'u babu. Wani lokaci ma har ƙofar ɗakin ake zuwa a yi mata ɗan kira. Baba Wada da Allah ya kawo shi gidan daidai lokacin yana shigowa ya same su sun cika ƙofar ɗakin. Yana jin yadda suke waƙar ya fahimci abin da ke faruwa. Cikin wani irin ɓacin rai ya musu tsawa yana ɗaukar icce, ya kansu yana faɗin, "Kai kai kai, kun ci uwa ku na ce, kun bar gurin nan ne ko sai na ji ma mutum ciwo." Maganarsa da kuma wasu ciki da suka gan shi suka ƙwala da ƙarfi, "Baba Wada!" Kafin ka ce me har sun zubar da kayan kiɗa sun hau gudu. Yara da manya kowa ya nufi hanyar ɗakin da ya fi kusa da shi, an hau banko ƙofofi. Cikin ɓacin rai Baba Wada da ke tsaye tsakar gidan yana ɗaga murya ya fara faɗa yadda kowa zai jiyo sa. Sai kun ci uwa ku dukkaninku, shegun banza marasa mutunci. Har wanda Allah ya jarabce shi abin tsokana ne a gurin ku? Ku kun ga naku ƙarshen ne? Ko kun manta da cewar ba a gama yi wa ɗan adam halitta ba har sai ranar da ya mutu? Ayatullahi ba ‘'yar uwarku ba ce ne? Ina ce wani a waje za ku je yana tsokanar ta, ku tsaya ku yi faɗa da shi. Za mu haɗu duk sai na ci gidanku na saɓa muku. Sai kun faɗa min wanda ya sa ku wannan aikin. Faɗa sosai ya dinga yi har kamar zai aro baki. Na Larai da ke masa wani kallo daga can gefe tana yatsuna fuska ta ce, "Yo idan mutum ya ji haushi ba sai ya daina abin da za a tsokane shi ba? Amma da girmanta da bakinta a ce tana tafiye fitsari na bin jikinta yana yarari kamar dai 'yar goye, wannan abin nata ko mara baki ba zai ba."
Baba Wada ya kalle ta cikin tarin takaici yana girgiza kai ya ce, "Ai fa shi illar jahilci kenan. Har yau Larai kin kasa gane abin da Allah ya ɗora wa bawa da kuma wanda bawa yake ɗora wa kansa yayi yana sani." Inna Larai cikin ƙunar rai ta jiyo tana yi masa wani kallo tare da nuna kanta ta ce, "Malam, ni kake cewa jahila akan wannan tsinanniyar yarinyar da ba a tabbatar da asalinta ba?" Baba Wada cikin fushi ya nuna ta da kakkausar murya ce, "Larai, wallahi ki shiga hankalinki a ɗinki da kiran 'yar ɗan uwana mara asali. Wallahi billahi azim akan Ayatullah zan iya aikata abin da zai baki mamaki." Wani irin shewa Inna Larai ta tana sakin guda tare da tafa hannayenta. Ta kama ƙugu ta ce, "Ai wallahi malam, har yau ban ga abin da za ka yi da zai bani mamaki ba. Idan kuma akwai shi to bismillah. Akan dai wannan yarinyar ne ko? To ni kuma mu zuba ni da kai shege ka fasa. Ka jima baka bani mamaki ba." Baba Wada yana girgiza kai cikin ƙosawa da mugayen halayenta. Ya ce, "Haka kika ce?" Inna Larai ta ce, "Na faɗa ɗin. Idan baka yi abin da kake faɗa ba to baka haifi cikin Adama da Abubakar ba." Rumtse idanunta da ƙarfi Aya da ke durƙushe tana jin step. Gabanta banda wani mahaukacin bugu pass pass babu abin da yake yi. Tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Wada da ya gama kaiwa iya wuya yana kallon Inna Larai daga inda yake ce, "Larai, Larai, ki je gidanku na sawwaƙe maki. Na sake ki saki biyu." Ba Inna Larai da ta ji saukar maganar kamar faɗuwar arada ba. Ba kuma Aya da ta yi saurin ɗago kanta hawaye na ci gaba da sauka fuskarta da ya ja ba. Hatta Amadu da ya kawo kai zai shigo gida. Ƙamewa ya daga bakin ƙofa ya kasa ƙarasuwa. Inna Larai da maganar ya shige ta sosai saboda bata yi zaton hukuncin da Baba Wada zai ɗauka kenan ba. Ta ce, "Kame?" Ya kuwa maimaita mata da kyau, "Na sake ki. Ki tattara kayanki ki bar min gidana. Na gaji da halinki haka nan. Na yi haƙurin na yi kawaicin amma abin nan duk a banza. Allah ya ba mu alkhairi." Daga haka ya juya ya nufi ƙofar gida. Fu. Amadu na kallon iyayen nasa amma ya kasa musu magana har Baba Wada ya fita. Inna Larai ta kurma wani ihu tana faɗin, "Na shiga uku ne Larai. Yau ni za a saka da girma na? Ni Wada zai tozarta ya saki saboda wannan annamimiyar alagungumar yarinyar?" Tana magana tana matsar ƙwalla lokaci ɗaya kuma ta jiyo kan Aya da ke rarraba idanu tana nuna ta cikin ɓacin rai ta ce, "Duk abin da ya same ni a kanki ne, tsinanniya baƙar kadara. Mun yi fama da uwarki, ke ma kin shigo kin hana min zaman lafiya. Wallahi billahi lazi yanda aure na ya mutu yau ta dalilinki, ke ma kin bar gidan ɗana kenan. Idan ba haka ba kuma sai na zama ajalinki." Yanda take kumfar baki sosai Aya ta tsorata ta sake fashewa da kuka. Na Larai da duk abin da ake tana ganin Amadu ta jiyo cikin ɓacin rai ta ce, "Amadu." Ya ɗago kansa da ke sunkuye hankali tashi yana kallon ta ya kasa amsawa. Ta ce, "Ka sake ta yanzun nan ba da ɓata lokaci ba. Ka nuna mata cewar ni na haife ka kuma kana kishina, kana gudun ɓacin raina." Girgiza kai Amadu ya zai magana, Inna Larai ta masa tsawa a haukace ta ce, "Ka sake ta na ce wallahi ko na tsine maka yanzun nan ka bi duniya. Gara kowa ya rasa da dai ina ji ina kallo da raina kuma da lafiyata a ce wata can na haifawa kai. Ka sake ta yanzun nan a gaban idona." Amadu yana barin baki jin zancen tsinuwa ce, "Inna dan Allah." A fusace Inna Larai ta ce, "Ba za ka sake ta ba?" Ya girgiza mata kai ya ce, "A'a Inna." Ta ce, "Sake ta na ce yanzun nan ta ji da kunnenta. Nuna mata cewa ni na haife ka kuma na isa da kai." Ya ce, "Inna, Inna ki saurare ni dan Allah, mu bi komai a sannu." Inna Larai cikin zafin rai ta ce, "Tunda ba za ka yi ba ka je na yafe mata kai. Allah ya isa nono na da ka sha. Allah ya tsi." Da sauri yana zaro idanun sai ce, "Na sake ta Inna, wallahi na sake ta, na sake ta saki ɗaya." Hamdala Inna Larai ce tana ɗaga hannunta sama ta ce, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya maka albarka ɗan nan. Je ka, je ka abinka, kai dai tunda ka wanke min zuciya. Dama auren nan fin ƙarfin ka akai aka ɗaura maka ƙarfin ƙafa. Ko babu komai kuma ni da ke mun yi daidai kenan. Ki je duk inda zaki je ki faɗa musu cewa a dalili na auren ki ya mutu kamar yadda ni ma nawa ya mutu a dalilin ki. A je maza gidan tsohuwa a yi jinya ba gidan ɗana ba." Daga haka ta bar gurin ta cikin ɗakinta. Kasa barin gurin Ahmadu ya saboda nauyi da wani irin kunyar Aya da yasa ya kasa kallonta. A hankali Aya ta murmushi tare da share hawayenta, tamkar wanda aka cire wa komai haka ta ji faruwar al'amarin. Haka ta ji faruwar al'amarin. Amadu da aurensa lokaci ɗaya aka zare mata su daga zuciya da komai nata. Bata san me yasa ba, amma lokaci ɗaya ta ji wani irin ƙwarin gwiwa da sabon courage ya saukar mata. Ɗakinta ta kalla kafin ta ɗaga ƙafafunta ta nufi ciki. Hijab ɗinta da ke ajiye saman kujera kawai ta iya ɗaukowa, sai makulli ta fito tare da jan ƙofar. Ta rufe ta saka hijab ɗinta.
Cikin wani irin gaggawar son ta yi. Ɗakinta ta kalla kafin ta ɗaga ƙafafunta ta nufi ciki. Hijab ɗinta da ke ajiye saman kujera kawai ta iya ɗaukowa sai makulli. Ta fito tare da jan ƙofar ta rufe ta saka hijab ɗinta. Cikin wani irin gaggawan son ta yi ta bar gidan kafin su Inna Asma'u su dawo su samu labarin abin da ke faruwa. Ko Baba Wada ya sake dawowa ce Amadu ya mayar da ita. Ta nufi ƙofar gida. Tana faɗin Allahumma ajirni fi musibati wa aklibni khairan minha. Har ta yi nasarar saka ƙafar ta waje yana inda ta bar sa. Daga inda yake Amadu da ya tabbatar tafiya za ta ya buɗe baki da ƙyar. Ya kira ta da wani irin raunanniyar murya ya ce, ƙanwata, don Allah ki yi haƙuri. Zan zo gidan insha Allah, amma kada ki ce wa Iyami komai yanzu, ki bari sai na zo please. Ko kallo bai ishe ta ba, bare ta waigo ce wucewarta ta bar gurin. A hanya tafiya take babu damuwar komai a ranta sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da take ta maimaitawa. Haka take ta manyan layukan garin har ta isa unguwar Hayi, tana tafiya fitsari na sake bin jikinta. Sannan ta shigo ana ƙoƙarin kiran sallar magariba. Ta yi sallama tsakar gida normal har ta shigo idanunta a bushe. Iyami da ke fitowa kicin ta gama girkin dare tana niyyar ta fita ta samo Umar ya je ya kai wa Ayan abincin dare kamar yadda ta ɗauki alƙawarin kullum za ta dinga aika mata safe, rana da dare. Ita kuma sai ta ji da kanta tunda dai ba isasshen lafiya ne da ita ba. Sai kuma ta ji sallamarta. Da sauri Iyami ta tsaya tana ƙare mata kallo daga inda take jiki a mace. Sai daga baya sannan sinkin sinkin tambayoyi da suka biyo baya. Shalele, lafiya? Na ganki a irin lokacin nan? Me aka yi maki? Me ya fito da ke daga gidan naki? Gaba ɗaya kwanakin nan kwananki nawa ma ne da komawa da zaki fara yawo? Ko dai salon a zage ni ne a ce zan kashe miki aure. Yar na ki rufa wa kanki asiri don Allah da ni. Kada ki ja a zage ni ba bisa laifin komai ba. Ajiyar zuciya mai nauyi Aya ta sauke kafin ta sauke hijab ɗinta. Ta ce, Iyami, ba fitowa fa na yi haka kawai ba. Iyami da ta shiga damuwa ta ce, to me ya fito da ke yanzu da yammar nan? Sai da ta ɗago idanunta da suka sauya sun cicciko da sabon hawaye sannan ta furta cewa ya sake ni. Sai lokacin wani irin kuka ya ƙwace mata ta haɗe da kai da gwiwa. Ta shiga rairawa yanda Iyami ta ji saukar kalmar sakin nan har kanta sai da ya yi tsawa. Da sauri ta ajiye kwanukan hannunta ta shiga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aqlibni khairan minha. Saki ni Halimatu. Aya dai kuka kawai take sai da Iyami ta ga abin nata ba na ƙare ba ne sannan ta ƙaraso tare da fara rarrashinta. Yi shiru haka nan, ki sanar min me ya faru. Hankali na bai kwanta ba, haka kawai ya ce ya sake ki ko kuma saboda lalurar ki ne ko kuwa wani abu ne ya faru daban. Girgiza mata kai Aya ce cikin gurshiƙar kuka ta ce Inarsa ce ta ce sai ya sake ni. Iyami ta ce eh, ko da na ji dai, to shi kuma sai ya biye mata. Aya ta gyaɗa mata kai ta ce cewa ta za ta tsine masa idan bai sake ni ba. Iyami ta dinga gyaɗa kai kafin ta yi ƙarfin halin cewa yi shirinki haka nan, tashi maza ki shiga ciki, bari na gama abin da nake na shigo. Gyaɗa mata kai Aya ta yi sannan ta tashi a hankali cikin mutuwar gaɓoɓi ta shiga cikin. Iyami da ta bi ta da kallon tausayi ta yi murmushi mai ciwo tare da faɗin gaskiya ne, wato an ci moriyar ganga sai yanzu sannan za a yada ƙora. Ta sake gyaɗa kanta sannan ta isa bakin kicin ta sa hannu ta kwashi kwanukan da ta ajiye ƙasa ta shiga falon da sallama. Aya da ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya ta amsa a hankali tana share hawaye. Sai da Iyami ta fara ajiye kwanukan kafin ta ƙarasa inda take ta zauna tana cewa wai duk me ya kawo wannan tashin hankalin ne Shalele? Tashi Aya ta zauna ta shiga bata labarin duk abin da ya faru. Ran Iyami sosai yayi mugun ɓaci ta ce kuturun uban nan lalle Larai, to ai shikenan sai ta sha kurminta, burinta ya cika da yau kin bar mata ɗanta ko? To idan magani ne ko kuma za ta maye masa gurbinki sai ta jiƙa shi ta sha ko ta aure sa ta zauna da shi. Insha Allahu yanda kika baro gidan nan kin bar sa kenan har abada, sai dai ki je da niyyar zumunci amma ba dai aure ba. Muna nan Allah zai kawo miki miji wanda zai so ki, ƴan uwansa da mahaifiyarsa su ma su so ki. Da sauri Aya ta kalli Iyami don ita a yanzu babu maganar aure, ba maganar aure ne abin da take son ji ba, ba shine muradin zuciyarta ba a yanzu. Babban burinta a duka duniya har kullum bai wuce ta samu lafiya ba, sai ko maganar makarantarta da karatunta da aka katse mata ba tare da ta kai inda take fata ba. Kiran sallar da aka fara shi ya dakatar da Iyami, ta kalle ta tace tashi maza, maza ki je ki gyara jikinki ki zo ki yi sallah. Babu musu ta tashi za ta fita har ta kai ƙofa ta waigo ta ce Iyami, ai ban zo da kaya ba kuma. Iyami da zuciyarta ta tafi wajen tunani ta ɗago ta kalle ta ta ce je ki wankan ki fito. Ko kayana ne sai ki sa kafin an jima mu je gidan tare da uwani mu ɗebo mata kayan sawar ki. Gyaɗa kanta ta yi sannan ta fita jikinta duk ya mugun sanyi. Amadu. To masu saurare, a nan za mu dakata. Yi ma.